Ina kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, wannan minista a dawo da ita.
Anya ba ɗan tawaye
Ba ta da wani amfani a ci. Dama an bata ne saboda ta taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC, ta rage wa shi shugaban ƙasa wasu hidindimu, amma ba ta iya komai. Jam'iyyar APC da kake ganinta a jihar Kano, iya matakin jihar Kano, mutum biyar su ne suke iya ɗaukan ɗawainiyarta.
Biyar kacal?
Mutum biyar. Duk shugaban ƙasa ya zubo mukamai da yawa birjik a jihar Kano. An ɗauko wanda suka kamata da wanda ba su kamata ba, duka an zo an yi zubin. Amma a cikinsu an yi sa'a mutum biyar su kaɗai suna iya yi wa jam'iyyar hidima.
Su waye biyar ɗin?
To, na farko akwai AA Zaura. Dalilin da ya sa na so mu kawo shi a farko shine mutumin da bai taɓa riƙe muƙamin ko kansila ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko ciyaman ko gwamna ba, amma yake ɗauko uwar dukiyarsa yake taimakon wannan jam'iyyar da ita, duk da irin laifukan da muke ganin an yi masa, amma shi ya kau da kai yake yi wa al'umma hidima. Shi na ɗaya kenan. Na biyu shine His Excellency Alhaji Murtala Sule Garo. Wannan bawan Allah, tun da aka yi wannan gwamnatin, kowa ya san irin gudunmowar da ya bayar har gwamnatin ma ta sake kafuwa. Shi ya mata hidima, kuma sannan yanzu yana mata hidima, yana ɗauko uwar dukiyarsa yana yi wa jam'iyyar hidima. Ba a yi masa muƙamin komai ba, amma bai gaji ba. Na biyu kenan. Na uku shine shi distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya.
Sanata a na uku ya zo.
Sanata a na uku ya zo. Dalilin da ya sa ya zo a na uku shine shi sanata muna da tarin birika da tarin littattafa wanda za mu cika su da rubutu, wanda kurakurai suke fitowa daga wajensa, wanda mu ba ƙofar da za mu je mu bashi shawara, tunda mun ga mafi yawanci an buɗe wa wa'an 'yan wanki da guga su suke iya zuwa, ko kuma har ma ni na soma tunanin to ko cewa zan yi na bar jam'iyya sai in dawo jam'iyya sai a je a karɓe ni, ko kuma in sa jan hula in zo in ce ni ma cire min za a yi sannan in je gun sanata. In ka ga mutane sun amfane shi, mafi yawanci irin wa'annan mutanen.
Shi sanata.
Shi Sanata Barau Jibrin Maliya. Amma dai a hakan yana taimakon 'yan jam'iyyar APC, yana hidima, yana yin abin da ya kamata. Rashin yin abubuwan da ya kamata shine ya sa muka kawo shi a na uku. Number 3, na uku kenan. Na huɗu shine mutumin kirki, bawan Allah, matashin dattijo, shine Abba Bichi. Wannan bawan Allah yana yin abin da ya kamata, duk da ni in mun haɗu da shi muna gaisawa, kuma ni ban taɓa ƙwanƙwasa ƙofarsa ko wani abu makamancin haka ba, amma mutane suna zuwa, 'ya'yan jam'iyyar APC da ma wanda ba 'yan jam'iyya ba, 'yan jihar Kano suna zuwa, yana taimakon su kuma yana yi wa jam'iyya abin da ya kamata, yana hidima. Allah ya saka masa da alkhairi. Na biyar shine Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji.
Ba san kai ko?
Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji.
Ba san kai.
Wannan bawan Allah Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji shine mutumin ma da ya ɗauko jam'iyyar APC a dai iya daga wannan zaɓen da ya wuce zuwa yanzu, shine ya soma yin abubuwan alkhairai wanda kowa ya gani, wanda bai da mukamin komai tun kafin shugaban ƙasa ya zo ya ce ya bashi mukami. Aka zo aka bashi mukamin da ba zai iya yin wani kataɓus ba, amma ya ɗauko dukiyarsa wacce yake gudanar da sana'o'insa yake ta taimakon al'umma da 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda local government ɗinnan namu 44, mazaɓa 484, ba inda alherin Malam Nasiru Ja'oji bai zaga ba.
Amma Suleiman Sultan, ina ka kai ministoci na
To, wasu ministoci ake magana a wannan gaban ma nake kira ga shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ita wannan Sanata Mariya Bunkure.
Sanata ko minista?
Minista Mariya Bun, kaji ma ni na manta ma wannan din nata saboda ba ta amfanar waje 'ya'yan jam'iyyar APC komai. Ina kira ga shugaban ƙasa, Asiwaju Ahmed Bola Tinubu, wannan minista a dawo da ita.
Anya ba ɗan tawaye
Ba ta da wani amfani a ci. Dama an bata ne saboda ta taimaki 'ya'yan jam'iyyar APC, ta rage wa shi shugaban ƙasa wasu hidindimu, amma ba ta iya komai. Abinda muka iya gani, tunda ba za ka yi wa mutum adalci, 'yan ƙaramar hukumar ta Bunkure tana iya yin wani abu. Shi ma muna zargin kamar wai takarar majalisar tarayya take so ta yi a nan yankin, shi yasa take wannan abubuwa. To shi shugaban ƙasa muna kira gare shi da Allah, Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji a dawo da ita, a kai Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji wannan gun.
Kujerar ministan.
Kujerar ministan, saboda kujerar da shugaban ƙasa ya bashi, mutanen da shi Ja'oji yake wa hidima sun yi kaɗan da ya riƙe wa annan mutanen, duk da dukiyarsa yake ɗaukowa babu ji ba gani. A da shi da sauran mutane wanda na lissafa wanda ba su da mukami a cikin mutum biyar ɗin nan, kamar shi AA Zaura da shi Murtala Sule Garo, muna kira a yi musu abu wanda za su ci gaba da yi wa jam'iyya hidima.